Kafin a ji abubuwan da muke tafa da su, ga Baba da kanin labarai.
Ta Hawa, a ƙasar Isra'ila ta ce ta kashe ɗaya daga cikin kwamandojin Hamas da suka shirya mummunan harin ranar 7 ga watan Oktoba a kudancin Isra'ila. Kana Ukraine ta ce an harbe wasu mutane tara na wani iyali ɗaya har lahira a cikin gidansu da ke yankin Volnovakha da ke gabashin ƙasar da ke ƙarƙashin ikon Rasha. Kana ƙasar Saudi Arabia ta samu yaƙinin cewa za ta karɓi bakoncin gasar cin kofin duniya ta maza ta shekarar 2034 bayan da hukumar ƙwallon kafan Australia ta janye daga neman damar ɗaukan bakoncin.
Kanun labaran kenan. A ɓangaren rahotannin za a ji cewa a yayin da shugaban Amurka Joe Biden ya ayyana shirin dakatar da wasu ƙasashen Afirka, ciki har da jamhuriyar Niger, daga sahun masu morar tsarin kasuwancin nan na AGOA sakamakon rashin cika sharuɗan ƙungiyoyin 'yan kasuwa masu shiga da fitar da kayayyaki. Nijar ɗin ta bayyana damuwa game da kuma bayan da matakin ka iya haddasawa harkokin 'yan kasuwa a ƙasar, saboda haka ne ta buƙaci a sake duba lamarin. Muna kuma tafa da bayani kan halin da ake ciki a jihar Rivers ta Najeriya game da dambarwar siyasa da ke faruwa a jihar. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafa a cikin shirin. Muna kuma tafa da shirin noma tushen arziki tare da abokin aikin mu Muhammad Hafiz Babale, amma duk sai bayan an sha kashin farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniyar. Isra'ila ta ce ta kashe ɗaya daga cikin kwamandojin Hamas da suka shirya mummunan harin ranar 7 ga watan Oktoba a kudancin Isra'ila. A yau Talata ma'aikatan tsaron Isra'ila da wata rundunar jami'an tsaro na ƙasar da ake kira Shin Bet sun fitar da wata sanarwa haɗin gwiwa cewa an kashe Nasim Abu Ajina a wani harin jirgin sama, a cewar rahotannin bayanan sirri. Sanarwar ta ce Abu Ajina shine kwamandan bataliyan Beit Lahiya, reshen Hamas a yankin arewacin ƙasar. Kana yana da hannu wurin shirya jiragen sama mara matuƙa da wasu na'urori da aka yi amfani da su wurin kai mummunan harin. Hallaka shi babban lahani ne ga yunkurin da ƙungiyar ta'addancin ta Hamas ke yi domin kawo cikas ga ma'aikatan tsaron Isra'ila yayin da take shirin kai hari ta ƙasa, a cewar sanarwar. Ukraine ta ce an harbe mutane tara na wani iyali ɗaya har lahira a cikin gidansu da ke yankin Volnovakha da ke gabashin ƙasar wanda ke ƙarƙashin ikon Rasha. Hotuna da hukumomi suka fitar sun nuna an tafka mummunan rashin imani a wurin, ga kuma mutane da aka kashe kwance a kan gadajensu, kuma jini na jikin bangon gidajensu. Ofishin mai shigar da kara da ke samun goyon bayan Ukraine a lardin Donetsk mazaunin wato Volnovakha ya ce kisan ya faru ne bayan mai gidan ya amincewa da buƙatar wasu gungun mutane sanye da kakin soja na su fice daga gidansu domin sojojin Rasha su zauna a ciki. Ofishin ya ce waɗanda abin ya shafa sun hada da ƙananan yara biyu. Masu binciken Rasha sun ce ana tsare da sojoji biyu daga gabas mai nisa na Rasha dangane da wannan kisan. Sojojin dai sun sanya hannu akan kwangiloli tare da sojojin Rasha don yin aiki a ƙasar Ukraine. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Dubun dubatan 'yan gudun hijiran Afghanistan ne ke kan manyan motoci da sauran ababen hawa suka garzaya zuwa kan iyakar ƙasar a yau Talata, rana ta ƙarshe na wa'adi ga dukkan bakin 'yan ƙasashen waje da ba su da izinin zama ƙasar su fice Pakistan bisa raɗin kansu ko kuma su fuskanci kame da korarsu. Jami'an Pakistan sun bayar da rahoton cewa iyalan 'yan gudun hijiran, waɗanda yawancinsu ke fama da talauci, suna komawa Afghanistan ne kan iyakokin Torkham da Chaman a lardin Khyber Pakhtunkhwa da Balochistan. Dukkan lardunan Pakistan biyu suna karɓar mafi yawan 'yan gudun hijiran Afghanistan. Hukumomin ƙasar sun tashi haikan kan 'yan ƙasashen waje da ba su da izinin zama ƙasar da su wato watanni 2 da suka gabata da su fice da ƙasar sakamakon yawaitar manya-manyan hare-haren 'yan bindiga da kuma na kunar bakin wake a Pakistan, inda wasu ake zargin wato 'yan ƙasar Afghanistan da aikata hakan. Yayin da ake ci gaba da korarsu, ministan harkokin cikin gida na Pakistan Sarfaraz Bugti ya sanar a ranar 3 ga watan Oktoba cewa Duk bakin haure da ba su da izinin zama ƙasar, wanda an ba su wa'adi nan da ranar 1 ga watan Nuwamba su fice ƙasar ko kuma su fuskanci kora. Ya faɗa a wancan lokacin cewa kimanin 'yan Afghanistan miliyan 1.700 ne ke cikin waɗanda suke zaune ƙasar ba bisa ƙa'ida ba.
An jima kaɗan Baba zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu shiga Jamhuriyar Nijar, inda a yayin da shugaban Amurka Joe Biden ya ayyana shirin dakatar da wasu ƙasashen Afirka, ciki kuwa har da Jamhuriyar Nijar, daga sahun masu morar tsarin kasuwancin nan na AGOA sakamakon rashin cika sharuɗan ƙungiyoyin kasuwa masu shiga da fitar da kayayyaki. Nijar ɗin ta bayyana damuwa game da kuma bayan da wannan matakin ka iya haddasa harkokin kasuwanci a ƙasar, saboda haka ma suka buƙaci a sake duba lamarin. Ga wakilin sashen Hausa a Yamai, Sulaimu Mumuni Barma, da cikakken rahoto.
A wata wasikar da ya aike wa Majalisar Wakilan Amurka a jiya Litinin 30 ga watan Oktoban 2023, Shugaba Joe Biden ya sanar cewa ƙasashen Gabon da Nijar da Uganda da Jamhuriyar Tsakiyar Afirka sun kasa cike sharuɗan da ke ba da damar cin moriyar tsarin nan na shigar da kaya ba tare da biyan haraji ba, wato AGOA. Saboda haka an dakatar da su daga sahun wannan tsari mai hangen bunƙasa harkokin kasuwanci da tattalin arzikin ƙasashe masu tasowa. Matakin da tuni ya fara ɗaukar hankulan 'yan kasuwa. Alhaji Yakuba Dan Maradi shine shugaban ƙungiyar Siyan ta masu import export.
Wannan AGOA, ina ganin wato shugabannin da suke kula da ita, kila su ma ba su fahimci abin da ake nihi da ita ba. Amma babu shakka abu ne wanda duk yadda za a yi zai taɓa ɗan ƙasa, saboda waɗanda suke zuwa suna waɗannan ayyukan, in aka ce an fasa wannan abu, to wani za a samu raguwa.
Yanayin tauye 'yancin ɗan adam da fatali da haƙoƙin ƙasa da ƙasar da ake ciki a ƙasashen Uganda da Jamhuriyar Tsakiyar Afirka ne shugaba Biden ya bayyana a matsayin hujjar ɗaukar wannan mataki. Yayin da ake kallon ƙasashen Nijar da Gabon da laifin gaza shimfiɗa tsarin siyasar bayyana ra'ayoyi barkatai da rashin bin doka da oda. Sai dai wani jigo a ƙungiyar 'yan kasuwar da ke shigo da kaya daga waje, Shaibu Cambiano, ya nuna buƙatar sake duba wannan mataki da yake ganin yana da nasaba da dalilan siyasa.
Africa Ground and the Opportunity Act, wannan shine AGOA. Mu kai kaya mun sai da kuma mu saya kaya can America mu zo da shi Africa. To ina laihin mu? So mutanen America suna hudda da mu saboda mu muna kira su suna amfani da shi. Yanzu waɗannan da sun ka kira kaya za su kai da su America, ko suna bisa hanya ko sun iso can suna bisa hanya, to yaya zai yi da su? Kira da Assembly na America su diba abin da shi ya dace.
A ci gaban bayanansa, shugaba Joe Biden ya jaddada aniyar ci gaba da bin diddigin halin da ake ciki a ƙasashen na Nijar, Gabon, Uganda da Jamhuriyar Tsakiyar Afirka don tantance ci gaban da aka samu ko aka san haka. A shekarar 2000 ne gwamnatin Amurka ta bullo da tsarin kasuwanci na AGOA, wanda ke baiwa 'yan kasuwar Afirka damar shigar da kaya kirar nahiyar a ƙasar ta Amurka ba tare da biyan haraji ba. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Suleiman Mumuni Barma. Masu ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka birnin Washington DC. Za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukan muna yanar sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu gaba ya sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
A yau Talata ne sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya suka bar wani sansani da ke garin Kidal mai matuƙar muhimmanci a arewacin Mali, wanda ke fama da tashin hankalin masu jihadi da 'yan aware, kamar yadda wasu majiyoyi na tawagar wanzar da zaman lafiya suka shaidawa AFP. "Mun baro Kidal da wannan safiyar," in ji wata majiyar rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke zama a garin. Bayan juyin mulkin shekarar 2020, sabuwar gwamnatin sojan Mali ta ba da umarni cikin watan Yuli cewa masu wanzar da zaman lafiyar su fice daga garin, tana mai cewa sun gaza wurin gudanar da aikinsu. Rundunar haɗin gwiwa ta tabbatar da zaman lafiyar ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Mali da ake kira MINUSMA a taƙaice, mai sojoji da 'yan sanda kusan 15,000, an kashe mata mambobi sama da 180.
Ainihin shirin dai na dakarun wanzar da zaman lafiya za su fice ne a ƙasar da ke yammacin Afirka a ƙarshen wannan shekara, amma tun watan Yuli ne dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya suka fara janyewa daga sansanoninsu. An kashe mutane biyu tare da jikata wasu da dama a wata arangama da aka yi a Bangladesh a yau Talata tsakanin masu zanga-zangan kin jinin gwamnati da 'yan sanda a rana ta farko ta zanga-zangar kwanaki 3 da aka yi na neman firaministan ƙasar Sheikh Hasina ta bar ta yi murabus. Babbar jam'iyyar adawa ta Bangladesh Nationalist Party, BNP a taƙaice, ta kira ga a rufe tituna na tsawon kwanaki 3 a matsayin martani ga rikicin da ya barke tsakanin magoya bayan jam'iyyar da 'yan sanda a ranar Lahadin da ta gabata, inda ɗan sanda ya mutu kana wasu mutane 100 suka jikata. Jam'iyyar ta yi kira ga Prime Minister Sheikh Hasina da ta yi murabus domin ta ba da damar gudanar da zaɓen da aka shirya a watan wato Janairu kenan a ƙarshen ƙarƙashin wani gwamnati wanda zai yi aiki ba tare da ɓangaranci ba. Gwamnatin da ta yi watsi da wannan buƙatar. Wani jami'in ɗan sanda a gundumar Kishoreganj da ke tsakiyar ƙasar inda aka yi gama ya ce an kashe musu mutum ɗaya, kana masu zanga-zangan guda biyu ne aka kashe su, wasu kuma da dama suka jikata. A ƙarshe, ƙasar Saudiya dai na da yakinin cewa za ta karɓi bakoncin gasar cin kofin duniya ta maza ta shekarar 2034 bayan da hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Australia ta yanke shawarar kin neman wato damar na ɗaukan bakoncin taron, wanda yawanci ke gani FIFA ta shirya gasar domin ya dace da ƙasar mai arzikin man fetur. Hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ta sanya ranar Talata, yau ranar Talata, a matsayin ranar da ko kuma wa'adi na ƙarshe da za a bayyana shawarar karɓar bakoncin gasar a hukumance. Sai dai matakin da Australia ta ɗauka na kin shiga neman bakoncin taron na bakoncin wasan ya ba ƙasar Saudiya damar kasancewa 'yar takara ɗaya tilo da aka ayyana.
An gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, sakamakon wutar dambarwar siyasa da yanzu haka ke ci balbal a jihar Rivers ta Najeriya. Na tuntuɓi wakilin sashen Hausa Lamido Abubakar Sokoto kan halin da ake ciki ta wayar tarho, ga kuma yadda tattaunawa tamu ta kasance.
To babu shakka, Hajiya Hawa Sharif, hali da ake ciki a yanzu musamman a jihar Rivers, rikicin siyasar da ya kunno baya a baya-bayan nan ya ɗauki wani sabon salo, domin bayan zanga-zangar da 'yan asalin jihar Rivers suka yi na nuna goyon bayan su da shi gwamnan jihar ta Rivers, wato Mr. Siminalayi Fubara, a jiya, bayan da wato jami'an tsaro suka harba barkonon tsohuwa, sai aka wayi gari gwamnan jihar ta Rivers ya sauya mukamai daban-daban daga cikin gwamnatinsa, wato kamar ya tsige wasu masu riƙe da madafun iko daban-daban a fadar gwamnatin jihar, kamar misali shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar, wato chief of staff, ne gwamnan ya sallame shi, sa'an nan kuma da dogarinsa da ke kula da harkar tsaro. Sa'annan ya sallami babban jojin jihar ta Rivers sakamakon wannan rikici. Sa'annan ya fitar da wata sanarwa shi gwamna inda ya umarci wato dakatar da shugabannin ƙananan hukumomi na riko na 23 da ke jihar da su wato sauka daga mukamansu. Sa'annan ita kanta majalisar zartarwar jihar, wato kwamishinoni, ya ba da umarnin sallamar su, inda yake su gaugauta handing over ga wato sakatarorinsu. Saboda haka majalisar dokokin jihar Rivers ita ma ta fada cikin wannan rikici sakamakon tsige shugaban masu rinjaye na majalisa da aka yi, wanda ake zargi suna goyon bayan tsohon gwamnan jihar Rivers, wato Barista Nyesom Wike, wanda minista ne a babban birnin tarayya a Abuja. Zuwa yanzu bayanai na nuna an tsige shugaban majalisar dokokin jihar, inda aka mai gurbinsa da wani sabo, da kuma shi shugaban marasa rinjaye. Saboda haka wannan lamari na nuna cewa Wannan wuta rikici na ci gaba da zafafa a jihar Rivers, sannan kuma da zaman ɗarɗar da jama'ar jihar ke yi don gudun abin da ka iya biyowa baya.
Yauwa, dama shi ne zan ce, to ganin cewa ta wannan wutar siyasa da ta huru take ci ganga ganga haka, batun tsaro fa yaya kuma sha'anin tsaro, kamar yadda ka faɗa mutane na cikin ɗarɗar?
To, hali da ake ciki, na ziyarci zauren majalisar dokoki ta jiha, an tsaurara matakan tsaro, da kuma fadar gwamnatin jihar ta Rivers, sannan da kuma dandalin wasa na Eagle Square, shi ma an zuba jami'an tsaro. Sai dai hali da ake ciki har zuwa yanzu, rundunar 'yan sandan jihar Rivers ba ta fito ta yi magana ba da kafafen labarai daban-daban, sai dai ta aika sako ga kafafen labarai kan cewar tana sane da hali da ake ciki, kuma ta baza jami'anta a sassan jihar Rivers domin ganin cewa wato gudun abin da ka iya biyowa baya, kuma ta ce a tsaye take na tabbatar da tsaro a sassan jihar Rivers. Sa'an nan sarakunan gargajiya da masu ruwa da tsaki a jihar ta Rivers yanzu haka suna gudanar da wani babban taro na neman mafita dangane da hali da aka shiga. Ita ma bayanai da muka samu, jam'iyyar PDP ita ma tana gudanar da wani taro domin lalabo mafita game da hali da aka shiga a jihar Rivers.
To madalla, ban sani ba daga gefe akwai abin da mutane ke gunaguni ake cewa koko ya yanayin mutanen jihar yake?
Hali da ake ciki, idan ka zagaya birnin Fatakwal da kewaye, za ka tarar da gungun mutane daban-daban masu goyon bayan ɓangaren shi gwamna Siminalayi Fubara da kuma tsohon gwamna Nyesom Wike, wanda yake minista ne a babban birnin tarayya a yanzu, suna maganganu daban-daban da ke nuna cewa suna goyon bayan ɓangarorin biyu, da kuma zargin ma da suka yi jami'an tsaro kan cewar misali ba su bari mutane suka yi abin da ya kamata ba ta ɓangaren zanga-zangar limana, daga bisani kuma zanga-zangar ta kai ga cin zarafi da kuma ainihin harbin mai kan uwa da wabi da ake zargin wasu 'yan bindiga.
To madalla, a gaida Lamido Abubakar da karin haske kan halin da ake ciki a jihar Rivers ta Najeriya. Kada dai a shafa'a, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a duk sada aka yi ra'ayi za a iya zuwa shafukan mu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba, noma tushen arziki.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki. Noma sannadi na ci gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin noma tushen arziki wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Mu dinga noma tushe na arziki, mu kama noma yaƙi na ci gaba. Kar mu manta baya shi.
Yayin da ake fama da ƙarancin abinci da hawa farashin kayan amfanin gona, gwamnatin Najeriya ta hannun hukumar inganta tsirrai ta Najeriya wato NABDA ta ba da tabbaci ga manoma cewa nan da watan Disamba 2023 za a fara samun sabon nau'in irin masara na tela da aka inganta domin samun wadataccen abinci a ƙasar. A cikin shirin noma tushen arziki na wannan makon, Kiliyan Halima Abdurra'uf ta tattauna mana da shugaban hukumar inganta tsirrai ta Najeriya wato NABDA, Farfesa Abdullahi Mustapha, wanda ya ƙarin bayani game da yadda ake inganta tsirrai.
To, na farko dai shi yin shirin inganta halitta abu ne wanda ya samo asali tun da ɗan adam ya fara rayuwa, wanda yake amfani da hikimomi da dabaru yake yi, amma a wancan lokacin yakan ɗauke shi ya tsawon lokaci kafin ya sami sakamako wanda zai amfani da shi. A yanzu aka samu fasaha wadda take mai kyau, wadda take ingantacciya, wadda take za ta zaburar da wannan sakamako. Maimakon a shekara 15, 20 ana jira, cikin shekara 1, 2 a iya samun sakamako kuma mai inganci. Misali, in ana maganan harkan cututtuka, a samu kamar allurai ko magunguna cikin kankanin lokaci. Misali, in ana harkan maganan masana'antu, a samu hanya mafi sauri wadda za ta ba da abubuwan da ake buƙata na kayan masana'antu da za a siyar wa jama'a cikin inganci. Misali, in ana maganar harkar kiwon lafiya ma haka da kuma harkar noma musamman, za ki ga in a da ne ana zaɓar iri a ajiye sai bayan shekara, shekara 2, shekara 3, still ana Amfani da shi duk shekara sai an ajiye. To, ita wannan fasaha tana samar da ingantaccen abu daga tushe wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci. Shi minista da kuka ga ya zo ya zagaya, ana ƙoƙarin a samu hanya ce wadda take jama'a za su yi amfani da ita wajen samar da inganci na shi kayayyakin da ake buƙata yau da gobe. Misali, duka kayayyakin da ake buƙata a cikin ƙasa na zaburar da cigaban ƙasa, mukan yi amfani da ita wannan fasaha mu inganta su. To, shi minista ya zo ya ga abubuwan da muka inganta domin ya ga cewar wannan inganci ta ya za a yi a ɗaukaka shi, a matsar da shi kusa da jama'a. Ya zo ya tarar mun sami inganta kayayyaki, musamman kayan gona. Ita wannan masara da muka je gona muka gani, masara ce wadda aka inganta ta, kwari ba sa cinta. Na tabbata kun ɗauki hotuna da wadda take ana amfani da ita yau da gobe, za ku ga tsutsa ta cinye ta, ta yi mata kwata-kwata. Wadda kuma aka inganta, za ku ga tsutsar nan bata zo ta hau kanta ba. Kuma za ku ga ita masarar ta yi wata kitika kitika manya-manya da idanu ƙwarara kwar sun fito a jikinta. Amma ita wadda ba a inganta ba, za ku ganta yan gundul gundul, idanun ma ga sunan dai sai a hankali. To, wannan ita ce ko shine a buɗe abin da ita wannan fasaha take yi. Gashi nan dai kun gani da idon ku, kuma wannan sakamako ne wanda manoma za su yi alfahari da shi. Ita wannan masara, insha Allahu, daga nan zuwa ƙarshen shekara za a sake ta, jama'a su yi amfani da ita. Dama akan yi gwaje-gwaje gwaje-gwaje gwaje kala-kala kafin a fito jama'a da ita su yi amfani. To, wannan shine gwaji na ƙarshe, kuma alhamdulillahi gwaji yayi kyau, sakamako yayi kyau. Wannan jama'a kawai su jiraci a sake shi. Na tabbata wannan zai juya akalar samar da abinci a wannan ƙasa tamu, zai juya akalar samar da ingantattun sinadarai da ake buƙata a jikin ɗan adam a wannan ƙasa tamu. Kuma insha Allahu masarar ana amfani da ita wajen abincin kaji ne, abincin dabbobi ne, abincin mutane ne, gashi nan kala kala. To, samai yadda za a samu ta ɓangaren ma'aikata da za su samu aikin yi, ta ɓangaren kuɗaɗen shiga da za su shiga aljihun mutane, ba abu ne ƙarami ba. To, wannan shine abin alfaharin mu. Mun yi wannan abu kuma muna alfahari da shi. Wa'anda duk muka yi aiki tattare da su cikin wannan hidima da aka yi ta samar da ita wannan fasahar, misali ma'aikatar inganta noma da fasaha ta Ahmadu Bello, Jami'ar Ahmadu Bello, misali African Agricultural Technology Foundation da suke Kenya, misali sauran ma'aikatu na cikin gida da na waje, da duk waɗanda muka yi aiki da su tare, muna alfahari da wannan abu da muka yi. Kuma insha Allahu wannan ya zo daidai da abin da shi shugaban ƙasa yake ƙoƙarin yi, a tabbatar an sami abinci a wannan ƙasa tamu. Wadataccen abinci kuma ingantaccen abinci. To, alhamdulillahi, wannan wani abu ne da muke da alfahari da shi. In kika lura kuma, akwai gurin da muka je mun samar da wani abun gwaje-gwaje na kimiyya wanda za a gwada COVID-19. To, ba wai COVID-19 din batun da ta tafi ko kuma za ta dawo. A yi wannan fasaha ce wadda muka samu, wadda za a yi amfani da fasahar wajen yin gwaje-gwaje na abubuwa da yawa, tunda komai da sai mun siyo. To, amma yanzu alhamdulillahi ba sai mun je mun siyo ba, muna da fasahar zani. Kun ga yadda ake yin shi a cikin ofisoshin da muka shiga, kun ga kuma yadda ake fitowa da shi. To, insha Allahu wani ma wani abu ne na ci gaba, musamman kuma shirin na inganta noma da kiwo, wanda kun ga yadda muka yi bayani cewar mun sami 'ya'ya yanzu na farko wanda muka yi bayi wa shanu. Wannan shanun mun samu an inganta su yadda za su iya ba da madara mai yawa, sabanin yadda ake samu lita 1. Yanzu wannan za su ba da lita 10 zuwa 15 a duk rana. To, wannan wani ba ƙaramin canzawa alƙiblar abinci da kuma alƙiblar inganta sinadarin da yake inganta lafiya a jiki akai ba. So waɗannan da ma wasu da yawa wanda ba ambata ba su ne makasudin da kika ga an tattaru a yau a wannan guri namu na National Biotechnology Development Agency domin a ga abubuwan da muke yi.
Masu sauraro, a nan za mu dasa a cikin wannan shirin namu. Idan Allah ya kai mu makon gobe, za mu kawo muku ci gaban tattaunawar. Yanzu a madadin shugaban hukumar inganta tsirrai ta Najeriya, wato NABDA, Farfesa Abdullahi Mustapha, da wakilin Abuja Halima Abdurra'uf, sai kuma Julie Leathers Gresham da ta taimaka ta haɗa mana sauti da ba da umarni.